Kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda a daidai nan kuma mun shigo zagaye na biyu, inda za mu yi wato sharhi akan karin da muka karanto muku tare da baƙonmu. Barkanmu da dawowa.
To barka da Faiza. To masu kallon mu a yau, bakon namu a cikin wannan shiri na yau shine Injiniya Magaji Muhammad, wato masanin harkokin tattalin arziki kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Kuwa ɗaurin.
Injiniya, barka da shigowa.
A Umar Gombe, ina gajiya al'amura?
Barka da shigowa, injiniya.
To lafiya kalau, alhamdulillah.
Hajiya Fa'iza, ina gajiya al'amura?
To madalla.
Alhamdulillah.
Sannu sannu.
Mu fara kallon wannan batun shugaba Tinubu na rarrabawa 'yan Najeriya wannan abin da ya kira palliatives na har biliyan 500 da yake neman majalisa ta sahale masa ya yi wannan aiki da rage raɗaɗi ga 'yan Najeriya na janye tallafin man fetur. Ga ƙungiyar ƙwadago ta ce bata yadda da wannan tsari ba, bai kamata a riƙa rabawa mutane kuɗi ba, ya kamata maimakon kamar a karin maganar da Bahaushe kan ce, maimakon ka ba mutum kifi koya masa kamun kifin, su samar da wasu hanyoyi dai na ƙarin albashi ko samar da ayyukan yi ga 'yan Najeriya fiye da a raba musu kuɗi yau gobe su cinye. Kai ya ka kalli?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu gida Najeriya da wajen Najeriya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau 13 ga watan Julai a ta shekara 2023, wanda ya kawo wannan gwamnati, sabuwar gwamnati, sun ci wata ɗaya da sati 2, haka yake?
Eh, sosai. Ƙwarai kuwa.
To muna musu fatan alheri. Dangane da tambaya da kamun na yunkurawa na mai girma shugaban ƙasa da yake so ya baiwa 'yan Najeriya tallafi na biliyan 500, rabin triliyan ɗaya kenan.
Tiriliyan 1 haka ne.
Hakika wannan kuɗi ne masu yawa in da har za su iya zuwa inda ya kamata ya je wajen ƙananan mutane waɗanda ba su da abin da za su ci yau ballantana gobe. Amma kash, ta inda gizon yake saƙa, yayin da aka ce an ɗauko maguɗin kuɗi masu yawa daga sama ta gwamnatin tarayya ko jiha ko ma local government, to yana tabbatar maka Malam Umar, inda kuɗin ya kamata ya je ba zai je ba, sai wasu wanda suke masu shafafu da mai, 'yan mowa, wanda suke da uwa a gindin murhu, su ake kaiwa, ana zaɓewa, ana ba da, ana faɗin selective, kamar a wajen tender ta tura suna faɗin selective tender, maimakon a yi open tender ta wane da wane kowa ma ya zo. Amma wallah ba a haka, sai dai a zaɓi wasu. Duk waɗanda aka ɗora alhakin raba kuɗin, to ina tabbatar maka mafi yawansu, ban ce duka ba, mafi yawansu, ina ce ko mafi yawa, sama da kashi 80 zuwa 90, to suna fifita nasu ne kaɗai. Wani yakan fifita jiharsa, wani yana fifita addininsa, wani yana fifita yarensa, wani yana fifita wani ɓangarancinsa. To muna fata waɗanda za a bai wannan ya zamanto mutane amintattu, masu amana, masu tsoron Allah, masu son Najeriya ta ci gaba. In a hannunsu ne mun yarda, amma in ba hannunsu ba, a maimakon a yi haka, wannan kuɗi na 500 billion naira su tara irinsu kamar biyu ko uku, su tara mana refinery ko guda ɗaya.
Yawwa, na'am.
Ina ka tada refinery guda ɗaya, an huta aron abin da ba a da shi. Menene abin da ba mu da shi? Shine dala. Ce mun ɗauki crude oil ɗinmu, mun biya jirage zuwa Turai, mu biya dala, mu biya kuɗin gadin dala, mu biya kuɗin refining, sarrafa shi a wancan ƙasar da dala, mu sake biyan kuɗin dawo da shi, mu biya kuɗin gadinsa ya sake dawo Najeriya.
Duk da dala.
Duk da dala, dalan da ba mu da shi. To nan sai ka ga dala tana ta hawa, babu ita, nairan tana ta karyewa. Amma da zarar mun tada refinery ko da guda ɗaya ne, babba guda ɗaya, sai ka ga cewa ma'aikatanmu 'yan Najeriya ne, ana biyan su da naira ba dala ba. Crude oil ɗin masu sarrafo shi da naira ake biyan su ba dala ba. So injunan da komi a cikin gida suke. To ina tabbatar muku in aka yi haka, kuɗin sarrafa man daga haƙo shi zuwa sarrafa shi zuwa saida shi, sai ka ga inda da yana kai naira 300 ko 400, sai ka ga ta ƙasa, bai fi naira 190 ba ko 200 da ɗan ɗoriya kaɗan. A cikin sun gama komi a Najeriya, Allah suna iya sai da man nan ƙasa da naira 250.
Kaga in aka haka duk batun tashin kaya zai sauko, batun mota zai sauko, batun magunan asibiti zai sauko, duk wani abu da kake tunani ya sauko. To ga in aka haka, to nan ne an taɓa talaka daga ƙasa wanda baya da komi har zuwa sama. To irin wannan palliative za a yi shi fi kowanne ne inganci. Amma in ba irinsa za a yi ba, ta 'yan Labour suna cewa a ƙara ma'aikata kuɗi. Mutum nawa ne suke aiki a Najeriya? Yau muna da mutum nawa a Najeriya? Muna da sama da miliyan 250. Misali, ma'aikatan Najeriya baki ɗaya sun kai miliyan 2.5, kaddara ma miliyan 5.
Kashi 5 ne aka ce duka ma'aikata.
To kashi 5 a cikin 100. To in kashi 5 na mutum miliyan 250, nawa kake tunani? Kaga suna ƙasa da a ƙaddara ma miliyan 12.5 misali.
Miliyan 10 sha. Eh, haka.
To in ka ɗauki miliyan 12.5 ka ba su, ƙaddara kowa kowa ƙarƙashinsa mutum 10 za su amfana. Nawa ne percentage ɗin? Still dai bai kai ga kashi 25% ba. To kaga baka biya wa 'yan Najeriya buƙata ba. To 'yan Labour a kullum aka yi magana sai ku ci a maimakon ya shafi duka 'yan ƙasa, ya shafi ma'aikata kaɗai.
Sai a ce ma'aikata.
Ma'aikatan ba su da yawa, kuma da zarar sun samu abubuwa sai ƙara tashi. In ya tashi, talakan da bai da komi abin ya ƙara hawansa. So don haka, mai girma a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muna fata kai ƙwararren ɗan siyasa ne wanda ka san Najeriya hagu da dama, gabar da yamma, kudu da arewa. Muna fata za ka sa Najeriya a gaba yadda zai amfani kowane ɗan talaka. To kai ƙoƙari ka tada mana refinery, shine babban abin da zai amfani 'yan ƙasa.
Da waɗannan kuɗin kenan da ake tara.
Wannan kuɗin ba zai isa ba, ya ƙaro kamar irin su biyu ya gani zai iya wani abu na refinery.
Eh. Na'am.
Eh.
To mu kalli wannan ikirarin da shi babban hafsan tsaron Najeriya Lagbaja ya yi na cewa gwamnonin jihohi su ba su haɗin kai domin su yi aiki ba sani ba sabo wajen kakkaɗe a ayyukan ta'addanci a duka sassan Najeriya. Yana gaya wa gwamnoni, musamman ya ce jihar Plateau da Zamfara da sauran jihohi.
A wannan kira da shugaban sojoji ya yi abu ne mai kyau, ba ma gwamnoni ba, da sarakuna da malaman addini da talakawan duka ya kamata a samu haɗin kansu, yayin da talaka shi ya fi kowa kusa da mutane. Hakimai, sarakuna, jaurabai suna kusa da jama'a sosai. In har suka ba da haɗin kai, to ina tabbatar maka a cikin ƙanƙanin lokaci za a iya cimma batun maganan a batun tsaro da sauransu. Sai dai kash, saboda wasu suna amfana da kuɗin gwamnatin da suke sakarwa ɗin, to don haka ba za su ya ƙare ba. To muna fata gwamnati su sa ido sosai daga sama har ƙasa, da kan gwamnonin zuwa 'yan majalisa, zuwa sarakuna, zuwa kuma daraktoci, mataimakin daraktoci, chairman na local government, har ƙasa, ko dakace kake ko jauro kake, to a sanya ido a wajensu. Akwai na kirki a cikinsu, akwai kuma waɗansu su damuwarsu me za su samu aljihunsu shine damuwar. So don haka daga sama har ƙasa akwai total responsibility ta faɗin Turawa.
Eh.
Abin ya ɗoru a kanmu ne duka, daga kan ƙarami zuwa sarki, zuwa gwamna, zuwa 'yan majalisa, shugaban ƙasa da sauransu. Kowa is total responsibility, kowa yana kansa, kowa sai ya ba da gudunmawa ta musamman. Ina so a sannan tsaro ya inganta.
Sannan tsaro ya inganta.
Eh, wannan shine gaskiyar magana.
To sai maganar biredi. Ana maganar cewa masu biredi za su ƙara farashi da kashi 15, duk da ma yanzu da biredin nan kusan gidaje da yawa na talakawa ya fara yawa ta'azzara, gashi wannan ƙari yana tafe.
Ba a iya ci.
Shin me ya kamata a duba akan wannan ɓangare?
To ina kiran gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da kuma na local government, duk abin da za su yi su duba talaka. In ba don talakan nan ba, duk da ba su kai matakan da suka kai ba. A doka kuma ta demokaradiyya, da zarar ka hau mulki kowane iri ne, da kan shugaban ƙasa, gwamna, ɗan majalisa na jiha ko na tarayya, ko ma kansila ne, to ka zama bawan talaka. Saboda wannan kujerar da kake kai bai kamata kai tinkafin cewa kai sarki ne a kansu ba, kai bawansu ne, da kuɗinsu kake sarrafawa, Da kuɗin su kake komi. To in na ɗauki kuɗi na baka, Malam Umar, na ce ga kuɗin nan, ai sai yadda nake so za a sarrafa su. To don haka su ji tsoron Allah. In akwai haraji da suka sa wa 'yan biredi yayi yawa, su ƙoƙari su sassauta. Su kuma masu kamfanonin burodi su amfani da kishin ƙasa su sauwaƙa abin da suke. Su duba biredin da suke sayarwa yanzu 1,000, da 250 ne ko 100, kaga sun ƙara kusan kashi sama da 250. To wannan abu bai daɗi ba. Don haka su duba talakan Najeriya, su tunanin kuma suna neman sakamako mai kyau wajen Allah, su duba abin da za su samu, sai kuma su duba abin da za su nema a lahira. Don haka sai su sa tausayi a cikin abin da nake nufi.
Na'am. To mu duba wannan adawar da shi Peter Obi yake wa shugaba Tinubu bayan da ya kirayi gwamnonin Najeriya cewa kowa ya turo sunayen mutanen da yake son a naɗa su a mukamai daban-daban na gwamnatin tarayya ba tare da la'akari da jam'iyyarsa ta APC kaɗai ba. Amma Peter Obi ya caccake shi akan wannan. Me kake gani, wannan ba hanyar da ya kamata ba ne a ce ya ce shi shugaban ƙasa ne na kowa ba na jam'iyyar APC ba, don haka a shirye yake aiki da kowace jam'iyya. Shi Peter Obi me yasa yake ƙalubalantar shugaban ƙasa akan haka?
A alal hakika abin da mai girma shugaban ƙasa yi abin yabawa ne, abin so ne. Da zarar ka hau kan mulki, ko da kansila ne kuwa, yankin wannan da kake mulki din, to da wanda ya zaɓe ka, da wanda yake jam'iyyarka, da wanda baya jam'iyyarka, duk ya zama naka. Ballantana kuma shugaban ƙasa. Abin da ya abun a yaba ne sosai da gaske. A yi ƙoƙari a nemi jajirtattun mutane daga kowace jiha wanda za su iya fitarwa jihar kitse a wuta, su haɗu su fitarwa Najeriya kitse a wuta. Su abin da Peter Obi abu ne kawai na adawa da sauransu, wanda kuma bai dace yi ba. To in har baya so a yi dama da demokaradiyya an ce game of number ne. To ina jin jihohinsa guda 30 ne yake da shi, ko 20 ne, ko 15 ne, ko ɗaya ne, ko biyu ne shi Peter Obi?
A'a, Jiha biyu ko?
Jiha nawa ne? Ɗaya ne?
Jiha biyu.
A ɗaya dai ko?
Ko ɗaya ne ma.
To ina jin jiha ɗaya. To ina jin da ya kawo da bai kawo ba.
Ɗaya ne ma, Labour,
To ina jin in dai magana demokaradiyya ne, so bai samu abin da yake neman ba.
za a ci gaba. Eh, lallai gwamna kan.
So da yana da shi da babu shi za a yi. Amma ina baya shawara.
Eh to amma yana watakila shi tsoron kada a je a kashe kaifin jam'iyyar kafin watakila yana da burin ya sake nema.
Da Umar, kamar yadda kullum nake gaya muku, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙwararren mutum ne a ɓangarensa na siyasa, wanda yau ba gobe ba, ba Najeriya ba, a Afirka ma samun irinsu wajen gogewa a siyasa ba su da yawa.
Eh.
A ina tabbatar muku shi shugaban ƙasa yanzu ba wai maganar 2023 ke duba, hangen 2027 yake yi.
Eh.
Ya zai yi ya kawo ta manufar da zai yi jawo hankalin 'yan Najeriya soshi a gen zaɓen 2027 shi yake yi. To irin wannan kuma yana daga cikin abubuwa, in har da zuciya mai kyau yake, ya biyo kowane gwamna dama ya nemo mutane ƙwararru masu kishi daga jihohinsu. To abu ne mai kyau, babu laifi.
To, wannan maganar Dangote da ake ta yi koyaushe ana ta alfahari shine mafi wato attajiri mafi girma a Afirka, attajiri mafi girma hatta, amma ba wai ma Najeriya ba, hatta jiharsa ta Kano talauci na nan yana ta ƙaruwa in ka yi maganar arewacin Najeriya inda ya fito.
Eh.
Wane riba ne ake ci ta hanyar yayata wannan da alfahari da irin su Dangote da ake, wanda hatta wannan matatar mai da aka ce ya yi wasu na hasashen cewa ba zai ma amfani Najeriya sosai ba?
To Umar, kamar yadda ka sani, ba Najeriya kaɗai ba, a duk duniya 'yan jari hujja a kullum interest ɗinsu shine farko akan ko menene. Don haka batun cewa ya fito daga jihar Kano, akwai talauci a Kano, akwai talauci a Jigawa, akwai talauci a arewacin Najeriya, to mafi yawansu tuna tunanin riba su farko kafin su tunanin baya. Amma muna wa wasu daga cikinsu fatan alheri. Akwai wanda suke tausayawa, suke dan ba da abin nan me ake kiransa, palliative, that is Tallafi a ɓoye ko a bayyane. To muna fata in ma suna bayarwa a ɓoye ne, su ƙoƙari su ƙara shi a ɓoyen kuma su yi shi a bayyanen, saboda wasu masu kokoyi irinsu don a taimaka marasa ƙarfi.
To wannan dai shi ne abin da ake, ko da yake kar mu tsunduma cikin wani abu watakila da bai shafe mu. Ana cewa da a ce attajiran Najeriya za su riƙa fidda zakka kaɗai yadda ya kamata, watakila da talaucin ya yi sauƙi, ba ma shi Dangote ko BUA ko Otedola da ake kallo ba.
Ba Najeriya kaɗai ba, duk duniya. Inda a ce misali ɓangaren musulunci ana fidda zakka, to ina tabbatar maka talauci in bai tafi baki ɗaya ba ma zai ragu da sama da kashi 60 zuwa 65. Inda yake babu misali musulunci kamar kiristanci, su ma littafi ne na Allah, mutanensu in suna duba kyautatawa zamantakewa, in kana da hali ka taimaka makwabcinka, wani ma ya taimaka makwabcinsa, to alal hakika in haka ne za a rage talauci mai yawa a cikin community na musulmai da waɗanda ba musulmai ba. To don haka in Najeriya ta yi, Cameroon ta yi, Ghana ta yi, Niger ta yi, sai ka ga baki ɗaya Afirka ma ta ɗaure, an rage talauci sosai, yadda ake cewa Afirka ta zamanto tankar abin ɗin talauci na duniya. To in aka haka za a samu sauƙi sosai.
Mun zama sansanin talauci kenan.
Yauwa, za a samu sauƙi.
To sai wannan rigimar APC da ta ɗauko sabon salo, wanda kawo yanzu dai ana ta rigima tsakanin shi shugaban jam'iyya da mataimakinsa, har ma ana ta musayar yawo. Shi Lukman yana ba da wato bahasi akan yadda shi Abdullahi Adamu ya mai da jam'iyyar kamar yadda yake gudanar da gidansa. Shi kuma Abdullahi Adamu, ko da yake a jiya, a shekaran jiya, sakataren jam'iyya Omisore ya fito ya kare shugaban jam'iyya ɗin, ya caccaki shi wato mataimakin shugaban jam'iyya ɗin Lukman. Amma yanzu shi ma ya sake mai da martani, yana cewa babu wani abin da Abdullahi Adamu yake na daidaita jam'iyya. Za a iya cewa duk da APC ta samu shugabanci na ƙasa, amma ta ƙi zama ta haɗa kai ta fuskanci abin da ke gabanta.
To Umar, in ka ga ana samun a wannan a gutsiri tsome a cikin jam'iyya tsakanin shugabanni, to alal hakika watakila ba su kwatanta adalci ba. In ka kwatanta adalci ko da a gidanka ne, da za a samu zaman lafiya. Kuma ko da a ce community babba kake tafiyarwa, in akwai zaman adalci to za a samu zaman lafiya. Jiha kanta, gwamna in yana gudanar da adalci, to alal hakika za ka samu zaman lafiya a jihar sosai, haka kuma ƙasa. To wataƙila a cikin jam'iyyar shugabannin akwai abin da suke nunawa na rashin adalci, shi yasa haka yake faruwa. Ina ba su shawara su duba baya. PDP ta riƙe ƙasar nan wajen shekara 16, amma da aka rinka samun rashin daidaituwa na rashin adalci cikin fatin, to alal hakika da sun ce za su riƙe ƙasar har kusan shekara 60, amma sai gashi sun tafi. To don haka APC, a kamar yadda ake faɗi, ana duba zurfin ruwa daga na gaba. To ku duba baya abin da ya faru da PDP, sai ku ɗauki lesson a faɗin Turawa, ku ɗauki hannu a faɗin Hausa, cewa ku yi taka tsantsan ku gyara. In ba haka ba, abin da ya faru da na bayan ku zai zo ya faru da ku. Kwatanta adalci shine zaman lafiyar ku.
Na'am, to a ƙarshe, wannan Malala tana ziyara a Najeriya tare da mataimakiyar sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Hajiya Amina Mohammed, wanda ta kira gwamnatin tarayya da cewa bai kamata ta bar yaro ɗaya ba tare da ya samu ilimi ba a Najeriya. Shin wannan sai an jira irin waɗannan 'yan fafutuka na duniya sun shigo su gaya wa gwamnati abin da za ta yi?
To alal hakika, a inda son samu ne, tintini ya kamata gwamnatoci da na tarayya da na jiha har ma da na local government su ankara cewa bai kamata su bar iyalansu, yaransu babu ilimi ba, domin ilimi shine jigo, shine ƙashin bayan duk wani abu da ka sani. In babu ilimi babu backbone a faɗin Turawa. In baka da ƙashin baya kuma baka da garkuwan jiki. To don haka dole ne daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi da kuma local government su mai da hankali sosai akan ilimi, domin ilimi in yi kyau to ɓangaren noma zai kyau, ɓangaren tsaro zai kyau, ɓangaren lafiya zai kyau, Ɓangaren zamantakewa na kowane iri na intanet da ko menene zai kyau. Don haka irin da suka yi abu ne mai kyau, amma da bai kamata ta gwamnati su jira sai sun kira ba.
Mm. Mm.
Eh, haka.
Na. To masha Allah, ina ga Fa'iza mu tafi zuwa ga zagayenmu na ƙarshe.
Da kuke To masu kallon mu, a daidai nan za mu je ga zagaye na ƙarshe inda za ku
TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. A daidai nan kuwa mu shigo zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin yin sharhi ko kuma tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da dawowa Umar.
To barkanmu da dawowa injiniya.
Barkamu da dawowa injiniya.
Sannu hajiya.
To ga ma kira na farko na shigowa a cikin shirin. Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, yana muku fatan alkhairi da kai da babana da kuma antina.
A faɗaɗa, a
To masha Allah.
Barka da shigowa.
faɗaɗa.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo mai wani gurin.
Suleiman ne.
To barka da shigowa.
To madalla Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, wato jam'iyyar ta ɗau hankali na dangane da shi shugaban sarki ke bayani akan yadda yake neman wato goyon bayan wato ba da haɗin kai na wa'annan gwamnonin jihohi.
Mm.
A zahirin gaskiya wannan dan taliki ya yi hangen nesa wurin neman wannan haɗin kai tsakanin su da wa'annan shugabanni na jihohin ƙasar nan.
Haka. Mm.
Saboda in ba tare da haɗin kansu ba, lalle duk wanda yake son buƙata ta biya ta yadda ake neman zaman lafiya a ƙasar nan, hakan ba za ta samu ba. Saboda shi gwamna ya nuna lalle ya damu da abin da ya damu al'ummarsa da kuma abin da ya damu da talakawan da Allah subhanahu ta'ala ya ba shi iko na jagoranta.
Mm. Mm.
Da wanda ake kashe-kashe da kuma sace-sace a cikin ƙasar nan, to lalle ya kamata lalle a ɗauki matakai na gaggawa akan wa'annan al'amura da suka addabi wannan ƙasa.
Mm.
Wannan kira da yi, muna masa fatan Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi, Allah ya ba shi nasara akan wannan amana da aka ba shi.
Amin.
Sannan bayan haka ita gwamnatin tarayya muna kira ga shi shugaba Bola Ahmed Tinubu da yi wa Allah yi wa Annabi, duk kuɗin da ya sana ba wa'annan gwamnoni na security ya ke cewa kar ya sake ba su shi.
Mm.
Wannan labaja tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo su kuma suna da niyya, suna da kishi na ƙasar nan da kuma na kawo zaman lafiya. Wannan kuɗaɗe da aka ba gwamnonin nan a ci gaba da ba wa'annan jami'an tsaro ko suna biyan bukatunsu da kayan aiki, to da izinin Allah za a samar ma ƙasar nan da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan abu da muke kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taimaka wa ƙasar nan, domin shugabannin tsaron nan muna musu kyakkyawan zato, da izinin Allah ƙasar nan za ta samu zaman lafiya, don addu'a da muke mata kullum, kullum da muke da kullum muna aje goshin mu ƙasa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da ƙasar nan lafiya, ya ba mu zaman lafiya. In Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasar nan, duk matsalar da aka gani da izinin Allah za ta warware. Allah ya taimake shi, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
To Allahumma amin.
Tashi lafiya daga Sulaiman Adebayo Magarin Gurin.
Allahumma amin.
To muna godiya.
To madalla Suleiman Adebayo, muna godiya da wannan ra'ayi naka. Bari mu je ga kira na gaba. To ya dan ya katse. Ga dai lamba akan wato akwatin talabijin ɗinku, ku ci gaba da lalube ku kira mu domin ku bayyana mu mana ra'ayoyinku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Umar Gombe tare da Malama Fa'iza da babban bako injiniya, ina muku barka da safiya.
Barka ka dai.
To barka ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa na jihar da Kwanta Gora.
To Alhaji Abubakar ɗan Hausa,
Barka da shigowa.
To alhamdulillah, na ji bayanin babban bako, amma akwai abu guda da nake so inda zan fara, kamar babban bako da yake cewa a gyara mana namun rufanari da suke da su matatun mai a taƙaice.
barka da shigowa. Mm.
To ai matatu
A gina sabo, a gina sabo, ba gyara na ce ba, a gina sabo.
yawwa, to alhamdulillah, dama shine nake so yi magana in ce ai Buhari ya daɗe da gyara waɗannan, to kaga bai kamata a yau a ce a ƙara, to a gina mana sabo.
A gina sabo, a gina sabo. Yawwa.
Idan dai maganar tallafi da shugaban ƙasa zai ba da, ni dai ban goyi bayan a ce za a ba talaka kuɗi ba, don ba gaskiya ba ne, ba za a bashi ba, saboda abin da baka samu ka haɗa shi da baka so don ka zauna lafiya. Idan kuma shi yana ganin bai iya gina rufanarin nan sabo, to ya ɗauki kuɗin ne ba jami'an tsaro su ƙara, mun yadda kamar yadda suke neman mu ba su haɗin kai, mu talakawa mu cire maganar gwamnoni.
Mm.
Shin mu talakawa yana da kyau su riƙa ba mu bayani da cewa haɗin kai kaza muke so ku ba mu, su gani muna iya ba da wannan abin, saboda abin aka ce kana so ka yi abu kaza, kana yin shi bisa kuskure, kana ganin taimakawa kai ba taimako kai ba. Su faɗa mana irin gudunmuwar da suke so mu bayar, su gani shin za mu iya ba da wannan gudunmuwa ko kuma mu iya, saboda abin da ya dame mu ya dame mu.
Mm. Mm.
Amma maganan kuɗi wai a ce za a raba, ni ban goyi baya ba. In dai ya ce zai raba waɗannan kuɗi, to barayi kawai za a ba. Idan dai muddin ba an ce wanda bai da akawun bai je ya buɗe, duk ɗan Najeriya za a sa mashi Za a dubi menene zai account ɗin kai wanda in ma ya kamata a sama kuɗi a sama ka, in bai kamata ba ba a sama ka. Amma wallahi muddin ba haka aka yi ba, su ɗaya waɗannan gwamnoni su za ba kuɗi da jami'ar APC. Duk da shi shugaban ƙasa yana nuna yadda ya yi maganan shi na maganan cewa inda ma babu gwamnan PDP su kawo mutanen da suke so a sa su a cikin gwamnati, ya yi daidai.
Gaskiya.
Ya nuna ma wanda bai san ciwon kan shi bai sani Peter Obi ba Najeriya ce gaban shi ba, kabilanci ne gaban shi da kabilar shi, ba Najeriya ne gaban Peter Obi ba. Yana da kyau ɗan arewacin Najeriya ya san ciwon kan shi, ya gane abin da ya kamata yi. Ai kai idan da shi yana tunanin mai arziki ne, yana da kyau wadata jihar shi, a daina ma samun cewa waɗanda na ta'addanci. Me ke sa suna ta'addanci mutanen jihar shi? Ai talauci ne. Ya je ya wadata su sannan ma ya ga magana.
To ɗan Hausa, muna godiya ƙwarai.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula lafiya.
To madalla, madalla yau.
To amin summa amin.
Ɗan Hausa kenan da waɗannan ra'ayoyi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya taimake ka, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya lau ɗan Maliki, barka da shigowa.
Sunana Musa Abubakar ɗan Malikin Firo Wambantun daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To Haji Musa.
Barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Yaya an tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, ya Bauchi?
Alhamdulillah.
Albauchi alhamdulillah.
To madalla, bismillah, muna jin ka.
Ubangiji Allah ya taimaki wannan tasha naku.
Allahumma amin,
Amin summa amin.
Allah ya sa ta zamo na ɗaya a wannan ƙasa.
Allahumma amin. Allahumma amin.
To amin summa amin.
Abu na gaba, na ji tattaunawan da kuka yi, ina wa babban bako da zuwa.
Godiya nake.
Na'am, yana jin ka, yana amsa.
Na ji mai girma shugaban kasa ya tura wa majalisa cewa a bashi yadda, wato approval na gabatar da naira dala biliyan 500 ko?
Ah, naira ne, naira ne.
A'a, naira, naira.
Ok, naira biliyan 500 domin ba wa talakawan kasan nan su murmure daga raɗaɗin da farashin mai.
Eh, janye tallafin mai, eh, haka ne.
To gaskiya babban bako ya ba da shawara wadda ta fi wannan. Wannan shawara nasa wallahi da za a lura da shi da ba ƙaramin tasiri zai yi ba.
Na'am.
Wannan kuɗi maimakon a ba da shi wa zuwa ga hannun al'umma, kamata ya yi a sake kafa wani matatan man fetur kamar yadda Aliko Dangote ya yi. Ubangiji Allah saka masa da alheri.
Amin.
Idan aka yi haka ya zama ana tace man a kasa, za a samu ci gaba ƙwarai da gaske. Wannan gwamnati ta jam'iyyar APC dama ta zo ne tun farkonta an zace ta ana zaton wuta ne a makera, sai aka samu a masaka.
Mm. Na'am.
Mun ɗauka za ta ji tausayin talakawa, to a sai ta zo ne ta gasa wa talakawa aya a hannu. Ina tabbatar maka Malam Umar, kai ma kana jin abin da talakawan Najeriya suke ji. Yanzu ban sani ba a Abuja nawa ake sai da mudun masara wanda talaka yake amfani da shi. Ban san da kai da babban bako watakila da fa'izar shinkafa ne kuke ci. Mudun masara ka san nawa ake sayarwa?
Gaskiya ne.
Masaran muke ci 1,000 da wani abu.
Eh, eh, ta haura dai 1,000 gaskiya, da yake na ɗan jima ban siyo ba, amma dai ta haura 1,000 a yadda ake cewa.
1,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
To yanzu dan Allah ina yanzu mutum kamar irin mutanenmu na arewa masu 'ya'ya 10 zuwa 20 suna cin mudu nawa a wuni?
Mm.
Akalla za su ci mudu 3 ko 4. Hanyar samun na?
Sama da haka. Sama da haka.
To hanyar samun ka kuma bai kai 5,000 kowace rana ba, yaya za a yi? An zo an kara farashin mai, an ce kuma za a ba da talaka, kuma talakawan nan na rantse da Allah ba su za su samu wannan kuɗi ba. In za su samu ma bai wuce biliyan 10 daga cikin biliyan 50 da za a ware domin wannan abu ba. Waɗansu daga cikin talakawan ne za su samu ‘yan kaɗan. Saboda haka a sake duba wannan al'amari, a yi abin da babban bako ya ba da shawarar nan, ina tabbatar maka zai ba mu mafita ƙwarai da gaske. A ƙarshe maganan da shugaban kwadugo ya ce kada a ba da talakawa wannan kuɗi, suna magana ne akan karin albashinsu.
To Allah ya taimaka. Mm.
Kenan ma'aikatan Najeriya nawa ne daga cikin miliyan 200 da wani abu? Ma'aikatan Najeriya sun kai miliyan 50 ne? Duk da jihohi da local government da tarayyan, ma'aikatan Najeriya sun kai miliyan 50?
A'a, ina. Miliyan 10 ne.
Kenan na
Ko 15 ba su kai ba.
Mm.
ko miliyan 15 ba su kai ba. Kenan su 'yan kwadugo sun ɗauka su ne kawai 'yan Najeriya, su ne talakawa. Sannan an kara man fetur ba su kira yajin aiki ba. Buhari ya kara man fetur, ya sake ya kara, ya sake ya kara, ko so ɗaya ba su kira yajin aiki ba, sai yanzu da za su ce kar a ba da talakawa.
Idan dai ba za a gyara matatu da wannan kuɗi ba, to mun gwammaci a ba talakawan, su ma'aikatan a rage musu albashi. Wannan abin da ya dace kenan, su gane cewa ba su kaɗai ne 'yan Najeriya ba.
A rage musu kuma?
Kana
Eh.
Huta lafiya, dan malikin Firowan Bantun daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To ɗan Maliki, idan aka rage musu kuma abin ai ba zai yi kyau ba saboda yanzu ma albashin ba mai yawa ba ne.
ba za su iya zuwa aikin ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ana Umar Gombe, Malama Fa'iza da babban bako injiniya, barkan ku da haka. Kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Lagos.
To SMB, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
Alhamdulillah injiniya, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya nake.
Muna godiya ƙwarai. A gurguje bari muka kalli magana wannan palliative na wato shugaban kasa da ya tura majalisa kan a shigar ko kuma a samar da gurbi na biliyan 500 ɗin nan dangane da wato sauƙaƙawa 'yan ƙasa raɗaɗi.
Mm. Mm.
Ba mu manta ba, a baya akwai kuɗi da ake magana na World Bank kafin gwamnatin shugaba Buhari ta gabata cewa wajen dala 800, miliyan 800 za a yi waye, za a yi waye. Kaga wannan maganar ba ita kenan yanzu.
Mm. Haka ne.
Ta tashi a aiki. A ɗan Najeriya ya sani ba muna kin taimakawa ba ne ko kuma a taimaka, amma ko famfon tabbatar za ka ba ɗan Najeriya a wannan kadami da ake kai ba za ta sa shi murmushi ba ko kuma ya ci gaba da shan jarmiya. Domin sai a tambayi shugaban, wannan tsari ne na dindindin da zai ci gaba da wanzuwa har lokacin da gwamnatin shi ta ƙare ko kuma za ta ƙare, ko kuma a tsari ne na wani wa'adi? Idan ya zama tsari ne na dindindin, kaga kenan duk shekara kasafin kuɗi za a shigar da wannan palliative ɗin. Wannan kenan wanda mu mun fi son mun faɗa tun a baya a lokacin da ake maganan ya za a yi, to a yi setting ɗin kwamiti kuma da zai kalli yaya refineries ɗin mu suke, wanne hanyoyi za a bi waɗanda za a sabunta yadda za a samar da sabuwar refinery a samar.
Mm.
Kaga ba a yi aka ba, sai aka tafi kawai yadda masu uwa a bakin murhu za su amfana. Wannan kuma ba ƙaramin ƙalubale ba ne, domin na wani ɗan wa'adi ne. Ai mun gani a Trader Money, mun gani a menene conditional cash transfer.
Mm.
Shin 'yan Najeriya sun sauya daga cikin yanayin da suke ciki a baya kawo yanzu, ko kuma wani abu ne da ta'azzara? Kaga wannan ba lissafi a ciki, amma dai muna fatan za su nazarci wannan tsari ko dai su yadda shi ya zama na dindindin. Kuma abin da yasa ba zai zama na dindindin ba, har yanzu ka kasa lissafin ka san wa'adin 'yan ƙasar ka. Kana ba da palliatives ne lokacin da ka gane kana da adadin mutane da suke adadin shekaru kaza sun zama masu rauni, kana da adadin matasa kaza wanda ba su iya aiki sai dai a ba su ci, kana adadin ɗalibai kaza a makarantu ka. To ka kasa ma yin kidayar ƙasar, ballantana ka gane irin yadda tallafin ka zai je in ka samar da shi a hukumance. Kaga illa ɗaya kenan.
Mm. Mm.
Illa ta biyu, ai maganar biredi da zai tashi da kaso 15 zuwa nan da rana 24 ga wata, ai ba a fara komai ba, Umaru.
To.
Ai ba a fara komai ba, domin ba za ka gane haka ba yanzu.
To.
Ko ka san cewar gwamnatin ta sa executive order ta tsayar da tsarin kasafin kuɗi ɗin nan da ake cewa financial act, har ta cire wasu haraje-haraje da aka sa kamfanoni da sauran makamantansu.
Mm. Mm.
Amma me yasa aka kasa yin maganar VAT? Ko kwana 7 ba a yi ba a Federal Inland Revenue Service ta kulla alaƙa da ita da wata ƙungiyar 'yan kasuwa ta kudu cewar su ne za su dinga karɓan VAT ma yanzu a Najeriya.
Mm.
VAT ɗin nan ana maganan 7.5% ne.
Na'am.
Ƙungiyoyin 'yan kasuwa nawa muke da su a arewa? Wa ya san wata ƙungiya wa ita matan hadda Federal Inland Revenue Service za ta zo ta kulla alaƙa da ita ta shiga cikin Najeriya ta dinga karɓan 7.5% na VAT?
Mm.
Magana ake ta 7.5%. To duk lokacin da za ka sayi abun 1,000 ko 2,000 a cire ma wannan 7.5% ɗin, sai ka gaya mun, kai mai siya ba da riba, kai mai siyarwa ba da riba kake siyarwa ba, dole farashi ya karu.
Ƙwarai kuwa.
Ya kamata gwamnati ta yi abin da ya dace.
Na'am.
Mun ga Libya a baya.
Gaskiya ne. To ina jin kamar mun rasa SMB ya katse saboda watakila
Kamar layin SMB ya katse.
SMB shi na faɗaɗa?
tangarɗar. A SMB ne daga Lagos, a faɗaɗa ya ɗan kwana biyu bai shigo ba.
SMB, okay. Okay.
Ga wani mai kira ɗin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau Malam Habu.
Lafiya.
To.
Kana magana da Habu Oga mai kantin sauƙi dabar jihar Katsina.
To madalla, barka da shigowa.
To na ji kanun jaridu kuma ina ba bako barka da zuwa.
Na gode.
Yana amsa.
Duk da yake yanzu ya wuce bako a gidan naku, yana lekowa kusan kowane lokaci.
Eh, gaskiya ne. Sosai kuwa, sosai.
Eh, to masha Allah.
Eh.
To na ji kayan jaridu, abin da ni zan ɗauka kai akan maganar shugaban ƙasa da yake cewa zai ba talakawa tallafin kuɗi da aka tura musu. To lalle babu shakka in dai aka ce za a yi haka, to ba za a kawo ƙarshen irin wannan tashin hankali da ake fama da shi ba. Saboda duk ƙasar da suke an ce ana ba shugabanni, ana za a tura ma da talakawa kuɗi, ana ba su kuɗi wannan. To farko dai abin da ba mai ɗaurewa ba, abin da ba mai ɗaurewa ne, kuma abin ma dai kamar dai yaudara ce. To mu dai abin da muka zaɓi shugaban ƙasa Umar Gombe ya yi muna ƙasar nan tamu ta Najeriya, ya kawo mana zaman lafiya a Najeriya inda ake fama tashin hankali irin suka Katsina, Zamfara, haka innan Sokoto ɗin nan, ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa. Kuma ainihin abin da ya shafa harkar noma, wato harkar noma har ya zuwa yanzu tana cikin ƙalubalen da baka tunanin, Umar Gombe, don wasu gonakin gabaki ɗayansu ba sa nomuwa saboda 'yan ta'adda sun tabai da gurin, su ne kaɗai a gurin 'yan ta'adda a gurin. To kin ga ya kamata a ce shugaban ƙasa a kafa kwamiti na rundunoni waɗanda za su tsare waɗannan, su kare manoma daga tashin hankali. In sun je gona ba za a ɗauke su ba, ba za a sace su ba, su tsaya a yi noma. Na tabbatar maka, ina mai tabbatar maka, in dai aka ce an yi haka, to mu manoma za mu samu sassauci kuma za mu zo mu noman mu ba tare da tashin hankali ba. Amma in dai aka ce ba a yi haka ba, to ina mai tabbatar maka don a ce za a yi mutane 10,000, 20,000, duk taɗi ne wannan, duk tasha ce wannan.
Gaskiya ne.
Ya kamata shugaban ƙasa ya tsaya abin da ya dace, ya kawo hanyar da za a samu sassauci a Najeriya. Mutane suna cikin kuncin rayuwa, suna cikin tashin hankali. To ya kamata a ce dai an kawo sassauci a cikin wannan abin da ake fama da shi. Kwanan masara ma a nan inda muke ana magana 1,000, ana magana naira 1,200.
To.
Ina ka je ka sai da sefe, ina ka je ka sai da fata? To ya kamata dai a ce dai a duba in an ci za kamata a ce a hura. Ina muku fatan alheri, Allah ka ku tashi lafiya. Daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To Oga Habu mai kantin sauƙi, muna godiya da wannan ra'ayi naka.
To amin summa amin, muna godiya.
Bari mu je ga kira na gaba a cikin shirin, muna da dai ɗan sauran lokaci da za mu. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Alhaji Umar, muna lafiya.
Na'am.
Ya ayyuka, ya safiya. Aminu alaikum salam, muna lafiya.
To alhamdulillah, bismillah, kaɗan ɗaga murya kaɗan.
Sunana Lawal Muhammad mai unguwa Saulawa Katsina.
Yawa, to Malam barka da shigowa.
Kan giwa. Ina so in yi magana kan wannan kuɗi da shugaban ƙasa ke cewa zai bayar. Wannan gaskiyar magana suna da muhimmanci ƙwarai ga bayar da su ga talaka, a taimaki talaka, saboda talaka duk wanda ke cikin Najeriya yanzu ya san talaka yana cikin mawuyacin hali.
Haka.
Talakan wanda bai aiki da masu aikin. Mutane kuma da ke hangen cewa wai in aka ƙara ma'aikaci albashi akwai matsala, ba wata matsala. Duk kasuwa ta Najeriya duka, ta Kano dai ita ce, sai nan Abuja misali, sai Katsina, duk kasuwar da zaka je yanzu idan ka je, in kana son ka gane cewa ma'aikaci na da muhimmanci, ka je ran da aka yi albashi, sannan za a ga cewa lallai hada-hada tana taya. Amma wallahi yanzu kamar yanzu aka ce ma 20, kamar yanzu ma misali tsakiya aka ce ma an kai 27, za ka ce duk 'yan kasuwa zaune, amma ana albashi to za ga zahiri ana ta sai sayan kayayyaki, kowa na ta hidimo. To kaga albashi yana da muhimmanci kenan. Sannan wannan tallafi na biliyan 500 da aka ce ya kai, to yana da gaggauta yadda za a yi a san yadda za a yi mutane a duk shi a matsayin shi na shugaban kasa, ai duk wanda zai ba in ya zaɓi kwamiti ya ba su kuɗin su raba, aka zo aka duba talakawa su kamar yanzu mu ba gashi muna cikin talaka, ni talaka, amma ina tare da cikin unguwa wanda mutane muna san cewa suna cikin yanayi wa'anda idan muka ga an ba su za a ba su. Kamar na ita wannan wadda lokacin Buhari muna gani idan ta zo tsohon government house yadda take ba tallafinta, za su samu mutane gehe wasu sani ba ko suna haɗe da su ko ba su haɗe da su, wannan dai sanin sai Allah. Amma za a ba su 20,000, amma za a sha takwas, za a ban musu 2,000. Wallahi haka ake rabin wannan kuɗin. Ina ma tabbacin wannan. To kuma sannan amma shi Tinubu idan ya samu mutane da su waɗanda ya kamata su taimaka, aka sa kamar shi wannan yallaɓai ire-iren su a zaɓo su, ai mutum a zaɓo su ko
Na ga a taƙaita ba wasu damar shigowa.
Muryar taka ta yi ƙasa sosai.
a kama su, a kama su yanzu a matsayin shi bayan yadda ke zuwa nan yana yin wannan, aka zaɓo shi aka ba shi biliyan 1000.
To ina jin
A shi ne nake cewa misali kamar yanzu irin wa'annan mutanen wanda shi kuke program da shi yanzu.
Na'am, to a gurguje.
A gurguje, lokaci ya fara hararen mu.
To yanzu shi in aka zaɓe shi misali shi yanzu ire-iren su da su ga su nan. Eh shi ne ina bi wallahi. To yanzu aka zaɓi ire-iren su aka ba su, ko dan a kama su a kirke su, sai a ba su kuɗi.
Su raba irin su, a zaɓo su, a ba su, su raba ma talakawa, a gaya za su. Sai a kai ga talakawa abin insha Allah zai. Amma batun a ce wai a wannan abin wannan, to akwai matsala.
To Allah ya sa, Allah ya sa, ana neman mafita ne dai a ƙasar.
A taimaka ma'aikata, a ƙara musu albashi, a kuma yi wannan, a taimaka da sauri, ba wai ana cikin yanayi a da sauri, da sauri, da sauri, ai shine bai da sauri ake buƙatar kai, wallahi talaka na cikin yanayi.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne Saulawa.
To
Allah
To madalla, to
muna
kuma ya ƙara
muna
godiya da wannan
tsare
godiya da
gudunmawar.
amma talaka na
wannan ra'ayi naka Saulawa, wanda lalle haka ne ana cikin yanayi.
Amma ya zai saurinka shine magana.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Fa'iza da Malam Umar Gombe da Bako, ina muku barka.
To barka ki dai.
Barka ka dai.
Da fatan an tashi lafiya.
Ta ɗaga murya.
Alhamdulillah, sai kin ɗan ɗaga muryarki kaɗan.
Mama Abubakar ne daga Niger.
Maman
Abubakar daga Niger.
Mama Abubakar daga Niger, bismillah.
Wannan bako gaskiya ya mana shayi wanda muke fatan alheri.
Na'am.
Da ire-iren su za su samu Tinubu su yi kusa da su, da mun ga ci gaban ƙasa.
Na'am.
Wannan mulki na masu kyakkyawan zato, kuma ire-iren wa'annan dan na tallafin nan, ko da Buhari tsohon shugaban ƙasa ya ba da tallafi, ni har yanzu ban ga wanda aka ba ba a kusa da ni. Kaga yanzu abin da za a samu na ci gaban ƙasa shine Allah dai mu ta addu'a. Mabiyansu masu ba su shawara, ya Ubangiji Allah ya sa su dinga ba su shawara mafi alheri, don gaskiya muna ma wannan mulki kyakkyawan zato, kuma gashi abubuwa ya fara zama haka.
Haka.
Don gaskiya wannan tallafin kafin ya zo wurin ma talaka ya kenan, masu ɗin sun riga sun gama kwashewa.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ba a ci gaban talaka ba. Yadda abubuwan masarufi, maimakon su mana tunani yadda abubuwa suka yi tsadan nan, a yi yadda abubuwa za su sauka.
Gaskiya ne.
Wallahi bawan Allah wannan da ya zo, da ire-iren su za a samu, gaskiya muna kyakkyawan zato ma wannan mulki.
To Maman Abubakar,
To Allah ya
Muna godiya.
wannan muna godiya sosai da wannan ra'ayi.
da Allah ta addu'a ne kawai, a ta addu'a Allah ya ba su masu son masu wannan kusa da su, masu shawara na gari a kusa da su.
Eh, na'am.
Gaskiya mulki ba wasa ba, masu
So muna godiya.
Haka ne.
shawara kusa da su na gari wanda talaka zai amfana shi muke. Kamar wannan bako, wallahi gaskiya alhamdulillah, da za a samu ire-iren su, kaga da
To, to masha Allah.
To muna godiya.
komai zai talaka sauƙi.
To
Gaskiya ne.
Allah ya shi.
mun gode, Allah miki
To Allahumma amin.
To amin, muna
albarka.
To madalla.
godiya. Na'am.
Maman Abubakar daga Niger.
Ina ga daga wannan za mu ƙara kira ɗaya sakamakon lokaci ya harare mu.
To sai saboda lokaci na hararan mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am.
Mai magana Sani Muhammad daga nan Kano Abuja a gurguje.
To Sani Muhammad, barka da shigowa.
Barka da shigowa.
A gaskiya maganar irin dace-fadacen da ke faruwa a Jos, ya kamata su sojojin ma'aikatan da an sa na gwamnati su ƙara mai da himma a samu magance matsalolin kashe-kashen da ke faruwa a arewacin Najeriya.
Mm.
A magana ta gaba na magana ba da naira biliyan 200 na rage raɗaɗin janye tallafin man fetur. To ai ko da an yi haka, mu talakawan wannan abun ba zai iso a gare mu ba.
Mm.
Na'am.
Ya kamata kamar bakonku da ya yi magana a samu a gyara
Mm.
A gina sabo, a gina sabo.
refinery, a samu duk dai irin abubuwa ko makarantai an ka samu aka tara kuɗin na aka gyara, 'ya'yan talakawa suka je suna karatu, ya fi a ce mu za a ba mu kuɗi a hannu.
Mm. Mm.
Don ko an ce za a ba mu ɗin, waɗanda za a ba su kawo a wurinmu, mu ba za mu same shi ba.
Ba za a ba ku ba.
Mm.
Da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya.
To Muhammad Sani, Allahumma amin. Allahumma amin.
Za mu ɗauki kira na ƙarshe.
To bari mu kira yau, bari mu daga kira na ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, na dawo, dan malikin Firo ne.
To dan Maliki, a gurguje, da mun ce kiran ƙarshe za mu ɗaga.
Yawwa, to a yi haƙuri, yanzu dan abin da nake so in ba da misali da shi a nan Bauchi, kamar abin da ya faru.
Mm. Mm.
Mu ma muna ta kuka yanzu haka, mu wanda ba ma'aikata ba. Kauran Bauchi ya ɗauki taki ya ba da kowane ma'aikaci gwargwadon level ɗinsa. An ba da ma'aikaci level 1 step 1 buhu 4 har zuwa level 14 ko 17 haka.
Mm.
An rarraba musu taki. Mu talakawa muna nan muna ta buɗe idanu, muna ta zara idanu, ba mu samu taki ba.
Kaga irin wannan maganar da shi shugaban kwadugo yake ta magana a kara musu kuɗi,
Tambaye shi.
Mm.
yanzu ga example ya faru. Kuma ma'aikatan jihar Bauchi nan majoritin su ba su suka zaɓi Kaura ba, majoritin su talakawa ne suka zaɓi Kaura.
Mm.
A gaskiya ina amfani da wannan dama in sanar ma Kaura cewa ya sake duba abin da ya yi ma ma'aikatan
Zan tambaye shi.
Mm.
nan, mu ma
Eh, tambaye shi.
A sunansa Bala?
talakawa ya duba ya yi mana abin da ya kamata mu ma mu samu taki mu je
Ɗan Maliki.
A ɗan Maliki, ɗan Maliki, na gajiya.
gona. Duk da abin da na'am, lafiya alhamdulillah.
So ma'aikatan jihar Bauchi daga Step har zuwa kan famsa duk sun koma manoma ne?
To su ba manoma ba ne, a ɗauki taki a ba su duka.
A tambaya nake, sun koma manoma ne?
Wa ya sani?
To gwamna bai adalci ba. Talaka manomi ya kamata a baiwa taki.
Gwamna ya kamata ya duba, ya duba talakawa, ya ma ya ba mu takin mu. Yanzu mun yi magana za su ce muna musu hasada ne. A
Yayi magana.
Eh.
gaskiya Kaura ya duba cewa ba talakawa ne suka zaɓe shi, ba ma'aikata ba ne. Ma'aikatan nan da jihar Bauchi ba su wuce 100,000 ba, mutane 500,000 da wani abu sun zaɓe shi kenan, 400,000 ya zai yi da su
Umar, muna da mintuna 4. To
To,
muna godiya,
akan maganar taki?
to ɗan Maliki muna godiya
lokaci ya riga ya harare mu.
Sannan a ƙarshe kyautata zato da na ji wata mata ta ce ta yi tana yi ma Ahmed Bola Tinubu, duk kyautata zaton da za mu yi ma Bola Tinubu ba zai kai kyautata zaton da muka yi ma Buhari ba.
eh. Mm.
Muna fata dai abin da ta faɗa na ƙarshe a bi gwamnatin nan da
Umar, lokaci.
To ɗan Maliki eh, to
addu'a, Allah ya sa ya zama mana alheri.
Amin.
Amin, amin.
Allahumma amin, Allahumma amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To muna godiya.
Wa alaikum salam. Injiniya kaji kiraye-kirayen dai a taƙaice to
Muna da mintuna 4.
Okay.
cikin minti 3.
Ta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Umar, fata da nake wa shugaban ƙasa mai girma a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu,
Mm. Mm.
a sace-sace da ake yi a cikin ruwa da tudun ƙasa.
Mm.
To alal haƙiƙa dole sai ya samu jajirtattun mutane a wajen shugabanci na mukamai.
Mm.
Kamar misali DSS, EFCC, ICPC, IG na police, shugaban sojoji na ruwa, na sama da na ƙasa.
Mm.
Dole sai an sa jajirtattun mutane wanda Najeriya ke gabansu.
Mm.
To don haka in aka yi haka, duk wanda aka wakilta to zai ji tsoro, ya san samansa yana kallonsa.
Mm. Eh.
Amma muddin aka sa masu son kansu, son zuciyarsu, kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba.
Mm.
Don haka na ji cewa an ce jirgi musamman aka samu aikinsa kawai rinka satan man Najeriya yana fita da shi.
Mm.
To in ba an samu haɗin kan a cikin shugabannin soja, 'yan sanda ko da sauransu ba, ba su isa ba.
Mm.
Don haka muna fata Bola Ahmed Tinubu ya zaɓo jajirtattu masu tsoron Allah, masu kishi a ƙasar, ya damƙa musu ƙasa, sai ka ƙasa ta yi kyau. Kamar wani tsohon kwamishina na Kano, Muhammad Wakili, mun ga taka rawar da yi a 2019, kuɗi ba irin kuɗin da ba bashi ba, daga biliyan 1 har kusan biliyoyin kuɗi masu yawa, amma ya ƙeƙece ƙasa, ya ce ƙasar ita ce a gabansa, rayuwarsa ita ce, lahirarsa ita ce, irin Singam.
Mm. Singam ko?
To inda za a samu a bashi EFCC, ina tabbatar muku ba ma 'yan Najeriya ba, har 'yan ƙasar waje sai sun taya mu murna.
Eh. To Allah ya sa, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.
To Allah ya sa, muna godiya sosai. To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin sharhin jaridunmu na yau, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 9 za ku ga mu ɗauke da wani shirin.
Eh, ina ga fa'ida.
Da fatan wato kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, da fatan kuma mun ilmantu, mun faɗakartu ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu wato Injiniya Magaji Muhammad, sai kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright kuma ya sada mu da ku. Kuma da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa daga sassa daban-daban, muke kuma ban kwana da ku a daidai wannan gaba, sai kuma gobe ku tare mu a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shiri. Ma'asala.